Ce ne zikiri kuma ne jawabi. To jawabin da zan yi dai, amma ni jawabi ba aiki na ba ne. Amma abin da yasa zan yi jawabi kaɗan, saboda asali mu da muke nan yawancin mu matasa ne. Shi kuma yanzu addini gaskiya na matasa ne. Yana da kyau kowa ya san abin da yake kai. Wannan sha'ani sha'ani ne mai girma da ba yau aka fara shi ba, kuma abu ne da ba zai yanke ba. Ma kana lillahi dama waqta salama, ma kana ghairi lillahi in kada wan fasala. Wannan harka ta annabi ba wai sabon abu ba ne. Shi lamarin maulidi ba sabon abu ne, kamar yadda malami da ya gabata ya faɗa, tun Shehu Ibrahim ma bai bayyana ba ana maulidin annabi. Yanayin maulidin ne yana da nau'o'in da ake, wataƙila a zauna a karanta hamziya, wani waje a zauna a ta karanta alburda, su ishiriniya da sauran littattafai dai na yabon manzo Allah, a ci abinci, a yi hidima, a tashi. Bayan Maulana Shehu Ibrahim ya bayyana, shi ya fara koya wa mutane yadda za a zauna a yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi taro, a buɗe da addu'a, a yi karatun alqur'ani, a yi wani abu ne na cikin yabon manzon Allah, a yi kuma yawancin karance karance, har yawan littafi mai suna Faidul Ahmadi fi Maulid Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Malamai kullum suna faɗa yanayin zamani ne da abubuwa suka canja, shi yasa in an zo wajen maulidi sai a ce wani malami ya wa'azi, wani ya wa'azi, wani ya wa'azi. Amma mutum ɗaya in ya zo ya yaban manzo Allah wajen maulidi, maulidi yayi. A zauna ba a yi komi ba, ba a ce komi ba, a taro ya zama taruwan kaɗai an tare ne dan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma maulidi yayi. Da haka ina jan hankalin mu ƴan uwa matasa mu gabaki ɗaya, mazan mu da mata. Shi lamarin annabi lamari ne da ake yin shi da gaske, ba a wasa a lamarin annabi, kuma lamari ne da ake yin cikin ladabi. Kar ka zo kana sha'anin annabi ka ɗauka kaman abun banza kake, wallahi abu ne da ya ishi rayuwarka komi, shine sa'adar duniya, shine sa'adar lahira. Duk wanda ya riƙe haka Ubangiji abin da ya faɗa, in ka imani tuminu billahi wa tu'azzuru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Imani da annabin an yaka imani da Allah, sai an girmama manzon Allah, an girmama sha'anin annabi. To duk abin da kaga Allah ya baka abu ne mai girma, musamman abin Allah ya baka, babban abin da yafi komi Allah ya baka soyayyar manzon Allah. So da dama da yawa zaka ga yan uwa Allah ya ba su wasu abubuwa, wani Allah ya ba shi duniya, kuma Allah zai ba da duniya, ya ba da musulmi, ya ba da kafiri. In lafiya ce zai ba da musulmi, zai ba da kafiri. In wani abu ce na rayuwar duniya na jin daɗi ko menene, Allah zai iya ba wanda yake so, ya ba wanda baya so. Amma a musulmai ma duk wanda kaga Allah ya ba shi sayar annabi, sai wanda Allah ya tace, sai Allah ya tace waɗanda za a ba su soyayyar manzon Allah, saboda abu ne mai girma. Shi kansa Ubangiji Rabbul Izzati abin da ya ɗauki manzon Allah masoyi, Habibullahi ya ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haka Allah ya ba mu abin da yake so, mai kishi akan wannan abin da yake so, mu ma mai so wannan abin. Kamar yadda malamin da ya gabata ya gaya mana cewa kullum ana gaya mana cewa abdibu alaikum ala salatan hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa tilawatul qur'ani. So to dan haka wannan amana ce manzo Allah ya ba wa iyaye. Wajibi ne kowane iyaye an ba shi amana, kuma kullukum ra'in kullum rasulun an ra'i, kowa mai kiwo ne za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. To an ba mu amanan mu ladabtar da ƴaƴanmu akan san annabi da san iyalan gidansa, sannan mu sa su a karatun alqur'ani. To kaga yanzu kuma abin ya juya, yaro yana tashi abin da ake fara nuna masa shine karatun alqur'ani. Irin wannan karatun alqur'ani ne mutane suke yi, ƙarshe sai sun duba qur'ani gabaki ɗaya ba ga inda aka ce a so manzon Allah ba. Amma in ka so annabi daga farko, ka san muhimmancin, ka san girman soyayyar manzon Allah, ka san muhimmancin soyayyar iyalan gidan annabi, to duk ayar da kake karantawa sai ka ga ita kuma nuni take da girman manzon Allah, ko kuma kaga ayar wani abu ne direct Allah yake labari yake ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka wajibi ne mu tashi mu riƙe wannan soyayya da gaske, kuma a kula da hidimar annabi. Hidima abu ne mai girma da ita take ba da komi. Duk abin da kaga an samu a duniya ana samu ne albarkacin hidima. To in kai hidima, kai ma Allah ba zai bar bayan ka ya zama ya lalace ba. Duk abin da ka tsaya ka yi shi da gaske, inda gaske kake, Ubangiji zai taimake ka akai, kuma zai ba da bayan ka akai. Abin da ake so shine a yi farko yayi kyau, tsakiya ta kyau, ƙarshe yayi kyau, baya yayi kyau. Kar ka damu wai kai ka tashi kana cikin lamarin annabi, ka tashi kana hidimar annabi, sai zama ƴaƴanka duka ba sa cikin hidimar annabi, ka ci sa kai amma ba kai nasara ba. Eh, saboda da a samu mutum ɗaya a cikin iyalanka wanda zai iya rage martaban manzon Allah, ko ya rinka gani ana kai annabi inda Allah wai bai kai shi ba, ko kuma ya rinka ganin iyayen ma'aiki ba su cikin rahamar Allah, ko ya rinka faɗan munanan magana akan manzon Allah, ko ya rinka cewa annabi mutum ne kamar shi. To kaga wannan da ya zama yana cikin zuriyar ka, gwanda ma Allah bai baka ba, ya fi maka sauƙi, saboda bai jaza maka labari ba. Saboda ita filin kiyama fili ce da za a zauna da kowa da kowa, hukunci za a yi hisabi, sai an zo an yi badali.
Ka kawo, ka kawo, a kawo a gwaggwada tukunna. A ganin yaron ka je jawo maka masifa, ya faɗa wa ma'aiki kalma ɗaya da za ta iya bin bibiyar zuriyar ku har abada ta rinka cutar da su. To kaga har ya sani wanda baka haife shi ba. Haka kowa ya ƙoƙari ya tattari iyalansa, ya tattari ƴan uwansa, ya tattari ƙannansa akan wannan hidima. Wannan harka ba abu ce da ake yin ta ba a san me aka nufa ba, abu ce rayayya da ake yi, abu ce ana yin ta zahiri, ana ganin amfaninta, ana ganin alherinta. Ya ishe mu dai a nan ga dan shehin mu Shehu Abdulmala Abdulatif dan Modibbo Tukur ne. In aka bi irin hidiman da iyayensu suka yi wa addini, aka bi irin hidimar da suka yi wa manzon Allah, aka bi irin hidimar da suka yi wa bayan Allah, yau gashi baya in suka zo waje su ake gani su ne wannan akan janibin abin da iyayen suka tafi. Kuma ba shi kadai ba ne, suna nan da yawa albarkacin abin da iyayen nasu suka yi gashi Allah ya bayar, kuma haka baya su take. To shine abin da ake nema na rayuwa. Da haka mu matasa mu ɗauka wannan addinin abin da ya rage namu ne. Yanzu addini ga baki ɗaya na matasa ne, mu tashi da gaske mu yi. Kuma kamar yadda kullum malaman suke faɗa, yanzu lamari ne da sai an yi ilimi, tunda nan dama makaranta ce. Aga ka zo karatun duniya ma bare ko karatun da zai amfane ka na addini. In ka tafi a lahira ga baki da ba a tambaye karatun da kai a boko ba, sai dai karatun da kai a boko in kai mu'amala da shi cikin addini, ka amfani addini da shi, ka ai hidima da janibin annabi da shi, to sai ya sama maka alheri. Amma dan ka zo duniya baka shiga boko ba, Allah ba zai tambaye ka ba, ba abin da za a tambaye ka kai. Amma an kai karatun boko ka amfanar da addinin Allah, zaka sakamako kuma ka samu alheri. To amma shi addinin Allah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kowa ballighu anni walau bi ayatin, kowa ya isar min da sakona ko da da aya ce. Kuma inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina, duk mu'minai an umarce su da abin da aka umarci manzanni. Kaga abin da ke kan manzanni shine kira zuwa ga Allah. Kowane annabi ya zo zai kira zuwa ga Allah, shi kuma yanzu kira ba zai yi haka kawai gaya ba, dole sai an tashi an nemi ilimi. Ko da karatun mu yi shi ba dan wai mu zama malamai ba, ko dan irin wannan laruri ne, yanzu laruri ne yasa aka ce mai magana, ko dan irin larura in ya tashi maka, to ana ganin kai wani abu ne, ana ganin kai masoyin annabi ne, kai kana ganin kai kanka ba komai ba ne, ko kai ba kowa ba ne. Wani kuma shi kai yake gani in kai abu yayi wannan abu. To da haka sai kuma ya zo kai da kake bin nashi, ya zama shi kansa wanda ake bin bai san inda zai je ba, kaga ba a samu nasara ba. Wajibi ne duk abin da ake a tashi a yi da gaske, a nemi ilimi kuma a mori lokaci. Lokaci yana wucewa, kai matashi ne yanzu, duk abin da kake ga wai sai gaba za ka yi, to ka makarar da kanka. Yanzu ne kake da lokacin da za ka yi, in hidimar annabi ce yanzu za ka yi, in aiki ne yanzu za ka yi, in karatu ne yanzu za ka yi. Shi gaban nauyi da laruri da uzuri ƙara faruwa yake, kuma babu wanda suka yi notisin da Allah yaushe zai mutu, kowa bai sani ba. Don haka ana tafiya ce, ko gobe za a iya karɓan ka. Da haka kai ƙoƙari kowa ya yi abin da zai yi akan wannan lokaci nasa, ya amfani lokacinsa. Kuma dukan mu mazan mu da matan mu, mafi girman abin da za mu yawaita shine mu yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan cikakkiyar soyayyar mu da annabi da imani da shi da sallama duk al'amarinsa da duk abin da ya shafe sa. Mu cika zukatanmu da soyayyar annabi a jikinmu da gaɓɓunan mu ga a garin a ganin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce annabi ne mai gaskiya ne, a rinka ganin gaskiya a cikin ɗabi'unka. Annabi mai haƙuri ne, a rinka ganin haƙuri a cikin ayyukanka. Annabi mai afuwa ne, cikin ayyukanka a rinka ganin afuwa. Annabi mai jin kai ne. Annabi kaga hadisi ya tabbata cewa man la yarham sagirana wa lam yakir kabirana wa ya'lamu aliman haqqahu fa laysa minni. Duk wanda bai tausayin na ƙasa da shi, ko wanda bai girmama na sama da shi, ko wanda baya girmama malamansa, in ji annabi baya tare da ni. To wannan abin duk yana cikin rayuwa. Su iyaye da ƴan uwana ga magabata da duka suna cikin malamanka, tunda masu koya maka wani abu ne. Shi kuma duk wanda ya fi ka a duniya, a unguwa, ko dan gidanku ne ko ba dan gidanku ba ne, ko ba musulmi ba ne. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala da kafirai, wanda dan amincin manzon Allah kafirai su suka duba cewa ai manzon Allah ya cancanta sa masa suna Aminu. Yau duk wanda ya sa wa ɗansa suna Muhammadu Aminu, kafirai ne suka fara da wannan suna. Kaga annabi ya mu'amalanci wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba ne, har ma ana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. A zo za a rama masa ma a kawo ya ce Allahumma la yahdi qawmi fa innahu la ya'rifuni. Allah ya shiri mutane na ba san ni ba ne. Haka wajibi ne kai ma ka kyautata wa duk wanda ya fi ka, ko kafiri ne ko ba musulmi ba ne, kyauta masa saboda wataƙila dalilin ka ya samu ya shiga addinin ka. Kuma wajibi ne mu dukan mu dinka jin tausayin na ƙasa da mu, saboda abubuwan da muke shine abin da za su taso su gani su ma su ɗauri a kai. In ka taso babanka ya zo ya tarbiyyantar da kai akan hidimar annabi, ko ya gaji ko bai gaji ba, ko yana da ƙarfi, Ba sai an ce maka kai ne za ka tarbiyyantar da ƙannanka ba, kai za ka ja ƙannanka, kai za ka ba su gudunmuwa. Wannan gudunmuwan da babanka ya baka saboda su ma su huta, shi kansa zai.